Bakar Muhiddin ya ci gaba da cewa shi wannan ilimi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin magana a kansa, kuma ya sanar da sahabbansa, kuma menene manufar wannan ilimin?
Eh, ƙwarai kuwa, sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansa. Akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa inna min al-ilmi ka hay'atil maknun la ya'lamuhu illa al-ulama billah, fa iza nadaqu bihi la yunkiruhu alaihim illa ahlul girrati billah. Wato daga cikin ilimai da kake ji, ilimi, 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 akwai wani ilimi yadda ka san diamond yake abun boyewa. Duk abin da kake da shi ko kuma duk abin da matarka take da shi, zaka zo ka ga an yi kwalliya da shi, an sa fulawa, ga agogo, ga wasu abubuwa duk an fito da su a fili. Amma diamond yana can cikin ƙasan akwati, an sa shi a drawer, an kulle shi, an sa mukulli, an ɓoye shi. To haka wannan ilimin yake. Duk me shi sa shi ke a can cikin zuciyar shi, akwatin zuciyar shi, ya kulle shi, ba za ka ji shi a fili ba. Wannan ilimi a ɓoye yake, ba mai furci da ilimin sai wanda yake arifi, masanin Allah. Idan sun furta, ba mai jayayya da su sai wanda yake wato yake ruduwa da cewa shine ya fi kowa kusa da Allah, kamar yadda mafi yawancin malamai suke. Saboda haka ilimi ne tataccen ilimi, boyayyen ilimi, kuma ilimi ne na tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana a kansa, ya ce man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Ana samun shi ne ta hanyar zikiri, la ilaha illallah. Saboda kamar yadda muka faɗa cewa iliman uku ne: shari'a, ɗariƙa, haƙiƙa. Ilmul yaqini, ainul yaqini, haqqul yaqini. To shi ma zikirorin ai ma'anoninsu uku ne. La ilaha illallah ɗaya ce, amma ma'ananta a wurin musulmi daban, ma'ananta a wurin mumini daban, ma'ananta a wurin muhsini daban. La ilaha illallah ma'ananta a wurin musulmi la ma'budu bi haqqin siwallah. La ilaha illallah ma'ananta a wurin mumini la maqsuda bi haqqin siwallah. La ilaha illallah a wurin muhsini ma'ananta la mawjuda bi haqqin siwallah. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana akan sa, sannan ya sanar da sahabbai. Aƙalla ya sanar da sahabbai kusan sahabi 75 ilimin hakika. Wa ala ra'asihim Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Ali yana daga cikin waɗanda manzo Allah ya sanar da su wannan ilimi. Har Sayyidina Ali yana faɗa, inna baina jambayya ilman law qultuhu la azaltum haza an hazihi. A tsakanin haƙarƙari na, wato a cikin zuciyata, akwai wani ilimi da zan furta wannan ilimi da kun ɗauke wannan akan wannan. Wani irin ilimi ne za ka furta shi a ɗauke kanka akan wuyanka? Ilimin haƙiƙa ke. Ilimin haƙiƙa shi ne wanda in ka furta shi za a ɗauke kanka akan wuyanka, saboda bai kama da ilimin shari'a yadda mutane suke gani. Sannan na biyu akwai Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Hibrul Umma, Allah ya ƙara musu yadda. Sayyidina Abdullahi yana cewa inni la'alamu fi qawlihi ta'ala yatanazzalu al-amru bainahunna ilman law qultuhu lakafartumuni. Wallahi ni ɗin nan tunda annabi ya mun addu'a Allahumma allimhu ta'wil, ya ce ina da wani ilimi da nake da shi akan ayar da Allah yake cewa yatanazzalu al-amru bainahunna, umurninmu yana sauka a tsakanin sama da ƙasa, umurninmu yana sauka a tsakanin sama da ƙasa. Yace wallahi ina da wani ilimi akan wannan, da zan furta wa musulmai wannan ilimin da sai kun kafirta ni. Wannan shi ake kira ilimin hakika. Abu Darda yana cewa law zakartu lakum kullu ma a'lamu laramaitumuni bil fuhsh. Da zan zantar da ku duk ilimin da na sani wanda na karɓa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi da kun jefe ni da alfasha, da sai kun zarge ni da shan giya da zina da miyagun ayyuka, alhali ni ba haka nake ba. Amma da zan furta muku, da zan zanta da ku akan dukkan ilimin da na sani, da kun jefe ni da aikin alfasha. Sannan Salmanul Farisi, Allah ya kara masa yadda, yana cewa law haddastukum bi kulli ma a'lamu, law haddastukum bi kulli ma a'lamu la qultum rahimallahu qatila Salman. Da zan yi hira da ku in gaya muku dukkan abin da na sani na ilimi wanda na ji na karɓa daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi da wani ya miƙe a wurin ya filla wuyana, kuma da duk ran da kuka tuna sai kun ce Allah ya ji kan wanda ya kashe Salmanu. Sannan Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, Ya faɗa ya ce akhastu an rasulillahi jarabai ilmin, akhastu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama jarabai ilmin, na karɓi birga mai guda biyu na ilimi a wurin manzo Allah, na karɓi tulunan ilimi guda biyu a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ilimi na farko, faqad basastuhu lakum, hakika na zazzaga muku, na yayyafa muku, na fesa muku, na watsa muku. Da ka bi hadisi zaka gane an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Wasani, ilimi na biyu, alau basastuhu lakum, ko kuma walau zakartu lakum kalimatan wahidatan minhu laqada'atun minni hazal bal'um qabla an atimmaha. Ilimi na biyu, wallahi da zan zanta da ku a cikin shi, to da sai kun yanke min wannan makogoron kafin in kai ƙarshen abin da zan faɗa. Wannan shi ake kira ilimin hakika. A wata riwaya Abi Huraira cewa yayi hafistu. Riwaya farko akhastu an rasulillahi jarabai ilmi. Riwaya ta biyu hafistu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'a aini. Na haddace ƙwarrai biyu na ilimi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na haddace ƙwarya biyu na ilimi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ilimi na farko faqad basastuhu lakum, hakika na yayyafa shi gare ku. Amma ilimi na biyu, falau basastuhu lakum laqata'tum minni hazal bal'um, wallahi da zan yayyafa shi gare ku ko kuma in bayyana shi gare ku, da kun yanke min wannan makogoron. Wannan shi ake kira ilimin hakika. Al-Imam Ali Zainul Abidin lokacin da ya gaji ilimin yana gaya wa duniya, yana cewa ya rubba jauhar ilmin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budul wasana wa lasta halla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatunahu hasana. Saboda haka idan kana so ka ji kamar yadda ka tambaya kai Malam Abubakar Muhyiddin da sauran musulmi, wanda yake so ya ga ilimin karara a fili a cikin Alkur'ani, ya ɗauko ya buɗe Suratul Kahf.
Dama ya tambaya ya ce menene manufar ilimin, sannan kuma Allah ya tambaye shi a cikin Allah ya ambaci wannan ilimi a cikin Alkur'ani.
Manufar ilimin hakika ba abin da yaran nan ke faɗi ba ne. Manufar ilimin hakika shine ifradul wijhatu ila alhaqi wa raf'ul himmati anil khalqi. Manufar shi shine sidqu tawajjuh ila Allah. Manufar ilimin hakika wallahi ba zagin Allah ba ne, wallahi ba zagin manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba kin yin sallah ba ne, wallahi ba shan giya ba ne, wallahi manufar ilimin hakika ba zina ba ne, wallahi manufar ilimin hakika ba zagin musulmi ba ne ma kwata kwata. Manufar ilimin hakika shine kadaita fuska zuwa ga Allah da ɗauke himma daga barin halitta. Manufar ilimin hakika shine gaskiya a cikin fuskantar Allah, gaskiya a cikin sallah, gaskiya a cikin azumi, gaskiya a cikin zakka, gaskiya a cikin hajji, gaskiya a cikin sadaka, gaskiya a cikin aure. Dan hakika baya daina yin ibada, amma babu abin da zai bai ga Allah a ciki ba. Daidai da shan ruwa, dan hakika ba zai sha, ba zai ci abinci ba. Daidai da cin abinci, dan hakika na gaskiya in zai ci abinci sai ya ji Allah yana ce masa kulu. Idan zai sha ruwa sai ya ji Allah yana cewa washrabu. Idan zai fita ya tafiya sai ya ji Allah yana siru fil ardi. Idan zai aure sai ya ji Allah yana fankihu. Idan zai yi sallah sai ya ji Allah tabaraka ta'ala yana cewa wa aqimus salata li zikri. Idan zai azumi sai ya ji Allah yana cewa sai ya ji Allah tabaraka ta'ala yana cewa kutiba alaikumus siyama. Saboda haka dukkan ayyuka na ibada dan haƙiƙa ba zai bar su ba. Kamar yadda sahabban nan su ne shugabannin haƙiƙa waɗanda na karanto takaitattu a cikinsu, waɗanda ka ji iliminsu in sun furta shi kaza zai faru, amma ba wannan lalatar a ciki. Saboda haka kuma idan mutum yana so ya ga ilimin a fili kamar yadda ka tambaya a cikin Alkur'ani, ka duba Suratul Kahfi, kissar Sayyidina Khadir da Annabi Musa alayhi salam. Annabi Musa alayhi salam yana faɗa, Kamar yadda Allah ya gaya mana, Bismillahir rahmanir rahim, wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma'al bahrain aw amdiya huquba, falamma balaga majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakaza sabilahu fil bahri saraba, falamma jawaza qala li fatahu atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba, qala ara'aita idza wayna ila sakharati fa inni nasitu al-hut wama ansanihi illa ash-shaytanu an azkura wattakaza sabilahu fil bahri ajaba, qala zalika ma kunna nabag, fartadda ala asarihima qasasa, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Kaji inda ilimi ne. Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Da suka haɗu, mai Annabi Musa ce? Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Shi ko me ya ce wa Annabi Musa? Innaka lan tastadi'a ma'i sabra. Shari'a bace, hakika ce. So laka innaka lan tastadi'a ma'i sabra, innaka lan tastadi'a ma'i sabra, wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi kubra. Sai Annabi Musa ya dage bayan ya gaya masa fa in ittaba'tani fala tas'alanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Annabi Musa ya gaya masa satajiduni insha Allah sabiran wala asi laka amra. Sai ya ce masa to ga sharadi, fa in ittaba'tani fala tas'alani an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Sannan fandalaka. To ka bi karatun da kyau, zaka ji ana haza firaqu baini wa bainaka, haza firaqu baini wa bainaka. Saboda haka yan uwa musulmi, a je a nemi tafsirin waɗannan ayoyi a cikin Suratul Kahfi da kyau a ji. Amma kar a sa wannan abubuwan da aka ga yaran nan, kar a ɗauka ko muna ɗaure musu gindi ne ko muna faɗin wasu maganganu akan cewa haƙiƙa gaskiya. Ai haƙiƙa gaskiya ce, jazaba gaskiya ne, fana'i gaskiya ne, tarbiyya gaskiya ne, faila gaskiya ce, aikin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu gaskiya ne. Amma maganan shan giya, zina, zagin Allah, zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ukunta Allah, yi wa Allah kishiya, wannan ba mu yarda da shi ba. Wannan shine ƙarya. Saboda haka ina fata waɗannan su ne amsoshin tambayarka, Malam Abubakar Muhiddin. Kuma ina fata dukkan musulmi mai lafiyayyar zuciya wanda bai da damuwa a ciki, bai da wani kiyayya ko gaba, ina fata wannan zai warkar da shi. Allah ya taimake mu. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, wa kun mugisan lana ya Wahidul Ahadu, ya Barru, ya Witru, ya Ainul Muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al Mujtaba al Mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi ya Hamadu, salli wa sallim ala khairil wara judad Muhammadin ali ashabi sanadu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
على التجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها قطوب بالكرامات. الله يا الله، لا إله إلا الله، الله يا الله، لا إله إلا الله. عائشة الفخر إذ جاءت بسيف.